الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Bauchi kuma ƙauran daular Usmaniyya, kamar yadda mai martaba ko mai alfarma Sarkin Musulmi ya ambata masa. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Bauchi, masu girma kwamishinoni da 'yan majalisu da shugabannin ƙananan hukumomi, shugaban jam'iyya, shugaban Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna ta Najeriya da kewaye, wanda ya kamata a ce na ambace shi, Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban majalisar malamai Dr. Jalingo, sakataren Izala, to shi ba sai an ambaci sunansa ba, sauran manya-manyan malamai, daraktoci da shugabanni na kowane ɓangare daga jihohin Najeriya da kuma shugabanninmu waɗanda muke tare da su a nan jihar Bauchi, da sauran jama'a maza da mata waɗanda suke kusa da waɗanda suke nesa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wajibi ne mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa wannan ni'ima da ya yi mana. Ba a daɗe da ɗora mana shugabanci na Izala a jihar Bauchi ba, amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara an samu ci gaba a ɓangarori daban-daban a cikin ƙanƙanin lokaci. Wajibi ne mu gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lakadid. Saboda haka wajibinmu ne mu gode wa Allah, kuma muna godiya hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu a cikin kankanin lokaci. Allah ta'ala ya ba mu ci gaba iri daban-daban a dalilin manyan bayin Allah waɗanda suke taimakon addini kuma suke da kishin addini, suke son addinin Musulunci ya ci gaba. Daga cikin waɗannan bayin Allah da suka taimaka mana ta ɓangaren da ba ma tsammani, akwai mai girma gwamnan jihar Bauchi, Ƙauran Bauchi, wanda muke tare da shi a halin yanzu, da gwamnatinsa gaba ɗaya, domin mun san saboda samun mashawarta na ƙwarai, wannan ya sa gwamnan jihar Bauchi yake taimakon addini ta ɓangarori daban-daban. Kuma taimakon da yake yi ba wai ɓangaren Izala ne kawai ba, har da sauran ɓangarori su ma yana taimaka musu daidai gwargwado. Duk wanda ya zaga cikin garin nan da waɗansu garuruwa a nan jihar Bauchi da ma wajen jihar Bauchi, zai ga masallatai da ya gina, musamman ma a cikin jihar Bauchi. Waɗannan masallatai an gina su samfurin irin na ƙasashen Larabawa ko na ƙasan Saudiya, banda irin tallafi da yake bayarwa na kuɗaɗe ba tare da jin shayin yawan waɗannan kuɗaɗe ba, domin aiwatar da ayyukan addini. Saboda haka shi ma muna godiya a gare shi a bisa taimakon da yake ba da ƙungiyar Izala ta jihar Bauchi. Bayan nan, a cikin wannan kankanin lokaci, dole mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya musamman ga sanatanmu, sanatan jihar Bauchi, wanda yake sanata mai wakiltan Bauchi ta Kudu, bi ma'ana distinguished Senator Shehu Buba Umar, wanda muke masa laƙabi da Mujaddadi. Kowa idan ya duba kafin ya shigo nan zai ga yadda wannan bawan Allah ya inganta mana sakatariya. Sakatariyar nan ba na garin Bauchi ne kawai ba, kuma ba na Bauchi Local Government ne kawai ba, na ainihin dukkan local government ɗin da suke jihar Bauchi ne guda 20. Saboda haka ya inganta mana ko ya gyara mana, ya sanya mana kyalkyali a wannan sakatariya ta Izala ta jihar Bauchi wanda yake masallacin Gwallaga. Bayan nan, alkawarin da ya ɗauka na motoci guda biyu Sharon wanda ya bada, wato ya ce zai bada ƙungiyar Izala ta jihar Bauchi, ya cika wannan alkawari, ya ba da waɗannan motoci. Sannan da sauran waɗansu abubuwan da yake aiwatarwa, shi ma da yake yana layin siyasa, ba wai wa Izalar mu ce kawai yake waɗannan abubuwa ba, yana yi wa sauran ƙungiyoyin gwargwadon yadda rabon kowace ƙungiya ya rantse. Shi ma muna masa addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alheri, da sauran ɗaiɗaikun mutane waɗanda suke taimakawa. Kafin na bar wannan waje, wajibi ne miƙa godiya ta musamman ga ainihin shugaban Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna ta Najeriya da kewaye gaba ɗaya, shine Fadilatu Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau. Lalle haɗin kan da yake bamu da shawarwari da kuma ga'idan, lalle abin da ya zama wajibi ne a yi masa godiya. Dama Annabi ya faɗa: "Man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu." Duk wanda ya muku wani abin alheri, to ku saka masa. Fa illam tajidu ma tukafi'unahu bi, idan ba ku samu abin da za ku saka masa da shi ba, to ku yi masa addu'a, ku yi masa addu'a har sai kun ji cewa kun isar da wannan godiya, kun saka masa yadda ya kamata. Saboda haka, shugaban Izala ta Najeriya da kewaye, muna godiya kuma muna maka addu'a ta fatan alheri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ja kwanansa, Allah Ta'ala ya ƙara masa ƙarfin imani da kuma ƙarfin iya jagoranci da basira, yadda zai jagorance mu da sauran al'umma zuwa ga cimma nasara da ainihin zuwa gidan aljanna gaba ɗaya, da kuma sauran waɗanda suke aiki tare da shugaban Izala ta ƙasa, kamar shugaban malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, sakataren malamai ko sakataren Izala gaba ɗaya, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, da sauran manya-manyan daraktoci da shugabanni waɗanda yake wasu daga cikinsu iyayenmu ne, waɗansu kuma yayunmu ne. Muna musu godiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alheri. Sauran jama'a, musamman waɗanda suka halarci wannan wa'azi, dole mu yi muku godiya. Saboda me? Saboda kun gwada mana ƙauna, kun gwada mana tarayya mai kyau, don ba mu yi tsammanin za a cika a wannan wa'azi kamar yadda aka saba ana cika a wa'azozi na baya ba. Saboda abu na farko, tattalin arzikin Najeriya ba za mu ce yana tangal-tangal ba, sai dai mu ce tattalin arzikin ya nutse a cikin ruwa, ruwan ma na Maliya, ana ƙoƙarin lalumo shi. To Allah ya sa shugabanni su lalumo shi yadda ya dace. Abu na biyu, saboda salo irin na yanzu, mafiya yawa social media ya taƙaita halartar wurare na karantarwa da wa'azi daban-daban, saboda mutum yana kwance a gida zai iya gani ya ji duk abin da ake aiwatarwa. Amma duk da haka mutane suka kwararo daga ɓangarorin Najeriya daban-daban. Saboda haka muna godiya, muna muku addu'a ta fatan alheri. A cikin wannan kankanin lokaci Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara mun samu ci gaba da yawa, amma ba daidai ba ne in zana abu kaza da kaza in ce in yi ikirari, in yi proud cewa wannan an samu ne a ƙarƙashin jagoranci na na watanni 3 kacal, tunda ba siyasa ba ce, ba kuma abin da ake neman ladan duniya ba ce, ana neman yardan Allah ne subhanahu wa ta'ala. Amma waɗanda kuka ji na ambace su, ina kyautata zaton ambaton da na yi gare su, na yaba musu kuma na musu addu'a, wannan ba zai ɓata musu ayyukansu ba, ba zai shiga ya shigar da wani abu a cikin zukatansu ba. Saboda duk wanda ya abin kirki, a faɗi wannan abin kirki, saboda akwai mutane da yawa da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba su dama, amma ba sa taimakon addini, ba sa agaza ma addini, ba sa tallafawa jagororin addini yadda ya dace, sai dai su je su kashe kuɗaɗensu a hanyar da ba zai amfane su ba. Wani ma zai kashe kuɗinsa mai yawa, biliyoyi barkatai, a hanyar siyasa, kuma ya zo wucewa a zage shi, a tsine masa. Wato yadda ka san al'ada irin ta waɗanda ba musulmi ba. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah wa sayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yusharun. Saboda haka duk waɗanda suke taimakon addini dole mu yi musu addu'a, kuma dole mu fito fili mu bayyana. Wannan shine adalci. Saboda haka a taƙaice, a matsayina na ƙaramin almajiri wanda yake riƙe da ainihin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta jihar Bauchi, ina muku lale da zuwa, ina muku marhaban, sannan ina muku godiya, sannan kuma ina muku addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mayar da kowa gidansa lafiya. Shugaban Izala da jigajigan Izala waɗanda suka haɗu a nan jihar Bauchi, aka aiwatar da semina, aka aiwatar da harkan da'awa, gashi kuma yanzu ana national preaching, wato wa'azi na ƙasa gaba ɗaya.
Lalle muna muku addu'a, muna muku godiya, Allah ta'ala ya saka muku da alheri. Kuma ba zan gaji da jaddadawa ba, lalle mai girma gwamnan jihar Bauchi da mukarrabansa da gwamnatinsa gaba ɗaya, muna musu fatan alheri. Abubuwan da suka yi mana, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri.
Amin.
Kuma hasali ma, ba domin tallafin da muka samu daga gwamnatin jihar Bauchi ba, da wannan wa'azi ba zai gudana yadda ya kamata ba. Kun ga dole mu ta jaddadawa, kuma dole mu daɗa tsammani Allah ya sa idan gwamna ya hau ya sake ninka mana ninkin ba ninkin. Wannan shine addu'ar mu. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna muku addu'a. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.